Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Makauniyar Ƙaddara, wanda Bilin Abdul ta rubuta mana shi ne Mama Hanifa da nike ƙoƙarin kawo muku nike ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Makauniyar Ƙaddara kashi na 5. Lallai da gaske shirin biki ake na 'yar gata, don ba ma Inna kawai ba, hatta da Atine da ke aure Rimaye ta shirya ma bikin. Ko kayan ɗakin Karima daga can aka yo su, ita dai Yaya Gajeje ba ta biye musu ba, sai ma nuna musu illar ƙulla wannan aure take yi, don ta tabbatar an cuci Zinira tun abin bai kai haka ba. Take ma Inna magana amma bata saurare ta ba. Sai ɓacin rai da ke biyo baya a tsakaninsu akan hakan. Zuwa yanzu kuma da ta tabbatar sun yi nisa, sai ta zuba musu ido, don akwai ranar ƙin dillanci ai. Kuma nasihar Baba ta shige ta, don shi ma da kansa ya ce ta bar su, kar ta sake cewa komai akan auren. In har an cutar ma Zinira ne akan hakan, Allah na nan baya bacci. Tunda aka kawo lefe lafiya tema Zinira karanci. A haka ta daure take komai na rayuwarta da ta saba, har ma ta ida zana jarabawarta ɗaya da ta rage ranar Litinin. Sun kammala junior secondary school kenan, suna jiran result kuma ya fito a ga abin da Allah zai yi. Biki kam dai shirya shi ake sosai kamar yau ne aka fara aurar da 'ya a gidan. Ita dai Zinira nata ido ne kawai, sai idan ta keɓe ne takan sha kukan zuci. A ran da aka saka Karima a lalle jikinta ya yi tsanani har ta kai ta da kaiwa kwanciyar dole. Cike da damuwa Yaya Gajeje ta takura mata ta ci alala da suka girka a gidan saboda baƙi da suka zo daga marabar Musawa dangin Inna. Da ƙyar Zinira ta iya cinye guda ɗaya sai amai, kowa ya tausaya mata, ana ta mata sannu, har ma wata ƙanwar Inna na cewa shawara ce a nema mata sassaƙe ta sha. Ita dai bata iya magana ba sai amsawa da har da kai har ta samu ta koma ɗaki ta kwanta. Cikin tsoffin da suka zo daga maraba ne ɗaya ta dubi Yaya Atine da ke gefenta tana shayar da ‘yarta da take goyo. Ni ko na ce Atine. Na'am Gwaggo Ladi. Yaya Atine ta amsa tana kallanta, tana mai da kallonta gare ta wanda aka kira da Gwaggo Ladi. Ta ce wannan ‘yar uwar taku ta yi aure ne dama ba mu da labari. Da mamaki a fuskar Yaya Atinen ta ce, Gwaggo, wai kina nufin Zinira? In dai ita ce ba ta yi aure ba, yaya za ta yi aure ba ku sani ba? Cikin waro idanu na alamar gulma ta ce, kan jakar ubancan kai yasa. To lallai idan Asabe a rufe yake a gidan nan, bata fahimtar komai daɗa. Gwaggo, me ya sanya kika faɗi haka? Ya Atine ta sake faɗa tana duban Gwaggo nasu da kyau. Babu komai Atine, kawai dai na ga abin da ya fi ƙarfin ganina ne, don wannan iya ciki ke gare ta a jikinta, har ma ya tasa gashi nan. A razane Atine ta saki ‘yar ta ta ƙasa da dukkan ƙirjin tare da dukan ƙirjinta ta ce, Gwaggo ciki? Zinnin ɗin ce ke da ciki? Yadda ta yi magana ne jawo hankalin sauran mutanen da ke a gidan kansu ga ‘yarta da ta saki ƙasa ta tsage da kuka saboda zafin faɗuwar da ta yi. Yaya Gaje jama'a a ruɗe ta saki kwanon da ta ɗauko za ta saka a sayo ma Zinira kunu ko za ta iya sha. Ta ƙaraso ga su Atinan da sassarfa tana faɗin, Atine, wannan wani irin mugun alkaba'i ne kike fiɗi don Allah? Da sauri Atinan ta ce, a'a Yaya Gajeje, ba fa ni na faɗi ba. To waye hiɗi? Gajeje ta katse yar uwar tata da cewa, kun ga ba fa zancen hayaniya bane ba Gajeje, ku kira yarinyar ta zo nan. Gwaggo Ladi duk ta katse su. Zinira ta na ɗaki kwance tana sauke numfashin wahalar amai da ta yi. Wata cikin 'yar bikin ta shiga ɗakin Tana ƙwala mata kira. Miƙewa ta yi daga kwancen da take a razane tana duban ta ba tare da ta amsa ba. Matar ta ce, "Kin ga, taso, ana kiran ki a waje." Ba tare da tunanin komai ba Ziniran ta miƙe ta biyo bayanta cike da dauriya. Tana fitowa gabanta ya faɗi ganin kowa na gidan ya zuba mata idanu. Har waɗanda ke a cikin ɗakin Inna duk sun fito tsaye tsaye cirko-cirko, ɗakin Inna duk sun fito tsaye cirko-cirko. Rasa ina za ta dosa ta yi don ruɗewa. Sai da Yaya Gajeje ta yi ƙarfin halin kiran sunanta cike da tashin hankali, don ita kanta kam zuciyarta ta fara gaskata zancen tsohuwar saboda wani irin canjawar da Ziniran ta yi, wanda a da sam hankalinta bai taɓa bata abu makamancin ciki ba akan canjin. Ƙarasowar Zinira inda suke ne ya katse tunaninta. Tsohuwa Ladi ta kamo hannun Zinira ta buɗe tafin tana kallo. Ta kuma ɗago fuskarta ta gwale mata idanu, nan ma sai kuma ta ce ta buɗe bakinta ta turo harshen ta waje. Ita dai Zinira babu musu, komai yi take cike da tunanin ko wani ciwo ne ya kama ta, don a watanni 3 ɗin nan da ta dawo gida ƙwarai da gaske tana jin canji sosai a jikinta wanda bata san kansa ba. "Wallahi wannan yarinya ciki ne da ita Asabe, idan ma ba ku yarda ba ku kai ta a yi gwaji wajen likita." Zancen Gwaggo Ladi ya katse tunanin Zinira yayin da a take gidan ya hargitse da sallallami da gulma. Sam Zinira bata fahimci komai a zancen Gwaggo Ladi ba. Duk da yanayin mutanen da ke gidan ya sake saka ta a tashin hankali. A haukace inda ta zo ta kai hannu za ta kai mata maguza, wata ƙanwarta ta tare tana janye Zinira ɗin. "Haba Asabe, ita da ke cikin wannan halin za ki kai ma wannan bugun? Kamata ya yi a bi ta a sannu a san inda al'amarin ya fito. Aiko a ina ta hito banda wajen yawonta na ta zubar ɗan haule? Idan na hiɗi yarin jayar nan na bin maza sai a ce sheri nike mata don ban haihe ta ba. Kwanan nan fa tahiya ta yi babu wanda ya san ina ta ce, kusan mako 4 sannan ta dawo, amma da yake ubanta shashasha ne bai ɗauki wani mataki a kanta ba. Wace irin makauniyar rayuwa ce wannan? Na rantse da Allah ba za ta zauna min gida da cikin rariya ba, sai dai ta koma can gidan uban da ta yi ta ƙunso masa ta kunsa mata shi." Ƙarasa ta ban tambaɗewarta, tambaɗaɗɗiyar yarinya kawai. Yanda Inna ke masifar kamar za ta haɗiye harshen ta ne ya saka gidan ya tsit. Kowa yana sauraron ta. Yayin da Hajijiya take juwa ma Zinira garan a hankali, babu zato sai ganin ta kawai a kai a ƙasa ta zube. Babu wanda ya yi yunƙurin taimaka mata sai Sa'a da ke kuka tun farkon fara maganar. Ta taho da gudu ta durƙusa gabanta tare da ɗago ta jikinta tana jijjiga ta. Tsawa Inna ta daka mata akan ta tashi a wajen ko ta tsine mata. Cikin kuka Sa'a ke girgiza ma Inna kai. "Haba innan mu. Haba innan mu, wallahi innan mu, Zini ba 'yar iska bace, wallahi Zini ba ta iskanci." Ta kasa ƙarasa zancen saboda kukan da ya sarƙe ta. Yaya Gajeje ce ta tako inda suke, ita ma tana share hawaye da bakin zaninta. Ta durƙusa ta kamo kan Ziniran da ke a jikin Sa'a ta maido ta kan cinyarta tana fashewa da kuka mai ban tausayi. Bayyana irin tashin hankalin da Zinira ta tsinci kanta a cikin wannan rana da duk wani masoyinta ma bata lokaci ne. Hatta da maƙiyan nata jimami suke nunawa a zahiri. A baɗini kam ransu fari tas, musamman ma Inna da ke ganin fatanta ya tabbata. Kamar yadda Zinira ta yanke jiki ta faɗi sai da aka zuba mata ruwa, haka baba ma da labarin ya riske sa tamkar sauka a radu ya zube babu a numfashi, sai da aka zuba masa ruwa ya farfaɗo da ƙyar. Kafin wani dogon lokaci garin ya ɗauki zancen Zinira ta yi cikin shege. To fa abin nema ya samu ga masu 'yancin faɗin albarkacin baki. Wasu su ce mugun alkaba'in Inna ne ya kama ta, wasu su ce wahalar da Inna ke bata ce ta kai ta da fara bin maza ai. Wasu su ce babu wani dama halinta ne don kawai tana shan wahala a gidansu sai ta bi maza. Kowa dai da inda ta nasa furucin ke sauka. Duk da ba yau ba ne ainihin ɗaurin aure ba, sai ga mutane na tururuwar shigowa gidan gulma da son ganin ƙwaƙwaf. 'Yan mata kam hadda waɗanda Karima ma bata gayyata zaman ƙunshinsu ba.
Zaman kunshin ta ba sai ga su. Inda kam tana ta zabga bala'i, sai Zinira ta bar mata gidan 'yan uwanta na tausarta. Yayin da Zinira ke a ɗakin su tare da baba da yaya Gajeje da Sa'a, sai wasu ƙannan baban maza su uku da mace ɗaya sun turke ta akan sai ta faɗa musu a ina ta samo wannan jidalin. Kuka Zinira ke yi tamkar numfashinta zai rabu da gangan jikinta. A karo na babu adadi ta sake faɗin, "Wallahi ta wallahi ta kwaran kwatsa kawu na ta jawo kwaran kwatsi kawu, ban taɓa aikata iskanci ba. Wallahi ni ban da ciki." Cikin daka mata tsawa kawu Haruna ya ce, "Kin ci uwarki Zini, su waɗanda suka ce kina da cikin za su yi maki ƙarya kenan bayan duk ga alamomi mai juna biyu tattare da ke? Idan fa baki hiɗi mamu wanda kuka yi wannan lalatar ko kuwa ina barin garin ga ki je can ki nema wasu iyayen ba mu ba, don ba mu zama da mai halin banza cikin zuri'ar mu kau. Ai ba ma barin gari ba ma gari barin gari ba ma, ni nan da kake gani rami zan sa ai mani na binne ta da ranta har sai ta mutu idan bata hiɗi mamu gaskiya ba." Turƙa shi tun fa su kawu na bin Zinira da lallami akan sanin gaskiyar magana har ta kai ga kawu Sabi'u da fara bugunta, amma ta kafe akan ita fa bata taɓa aikata abin da ake tuhumar ta ba. Tsabar tashin hankali kowa kansa ya ɗauki zafi, baba ma ya kasa magana sam. Ganin suna neman halaka yarinyar, wata a cikin 'yan uwan Inna da ke aure a Kankiya ta ce, "Kun ga, kar ku ce ta wannan hanyar za ku tuhumi yarinyar nan, sannan har yanzu babu tabbacin cikin ne a jikinta ko saɓanin haka. Kamata ya ku sami likita ya mata gwaji, idan an tabbatar cikin ne sai a bi ta ta hanya mai sauƙi a bincike ta, ba wai ta kwakwazo da azabtarwa ba. Dan yanzu idan ciki ne ai sai ku yi mata lahani ita da shi." "Ke Halima, ba ma son tsarin banza da wohi. Kina son hidin ita yaya Ladidi ƙarya take yi kenan da ta ce akwai cikin, bayan duk wanda ya kalli wannan sheɗaniyar yarinyar zai tabbatar da alamomi mai ciki a tattare da ita?" "Ba haka nake nihi ba yaya Asabe, ta yaya zan ƙaryata yaya Ladidi ni kuwa? Ni dai ina nuna maku muhimmancin bin komai a sannu ne. Yanzu wannan ruɗa ma yarinya tunani da bugun nata da ake yi ne zai sa ta hiɗi gaskiya? A ganina idan an bi komai a sannu sai a kamo gaskiyar al'amari da shawarwaran da ba sai an bi hanyar illata ta ba, a dawo kuma ana da na sani." Inna za ta sake magana yaya Gajeje ta katse ta. "Maganar Gwaggo Halima gaskiya ne, ya kamata mu bi komai a sannu kawu, don kowa ya san halin Zinni, ba za ta aikata wannan al'amari da gangan ba in ma har ya tabbata haka ne. Ba mu ba ko jama'ar gari idan za su hiɗi gaskiya sun san Zinni yarinya ce mai nutsuwa da haƙuri. Wallahi ina ji a raina in har da gaske ciki ne a jikin Zinni, sai dai ɗayan biyu ne ya faru: ko dai wani la'ananne ne ya yi mata wayau ya ɓata mata rayuwa, ko kuma a can inda ta baro wani ya mata hin ƙarfi ya aikata mata wannan zaluncin. Ku tuna fa yarinyar nan neman ta aka yi aka rasa rana tsaka, sai kuma gata ta dawo babu zato. Abun mamaki kuma tamkar an rihe mana bakuna, har yanzu ba mu sake bi ta kanta ba mu ji yaya aka yi ta bar garin ga bata kuma dawowa ba. Me ya faru da ita da ta tahin? Ina ta je? Waye silar hitar tata? Duk ba mu bincike ta ba." "Gajeje," Inna ta faɗa da wata irin mahaukaciyar tsawa tana nuna ta, ta ci gaba da faɗin, "Na rantse da Allah idan baki hita batun wannan 'yar iskar yarinyar ba, daga yau sai na tsine maki a gidan nan ke da Sa'a. Har uban waye zai hidda ta a gida da gari banda abokan iskancin ta, wanda ga sakamakon abin da take yi ɗin nan ya bayyana kowa ya gani?" Duban ta Gajeje ta yi za ta yi magana, sai kuma mita tuna, oho, sai ta yi shiru kawai, ta yi ƙasa da kanta tana sharce hawayen da ke sako mata. Har dare gidan ya gagara komawa daidai. Zinira kam tana can ƙuryar ɗakin su ta ɓuya tana ci gaba da kukanta, amma duk da haka bata kasa jiyo yanda ake aibanta ta a tsakar gidan ba. Ita da mahaifiyarta a bakunan wasu a cikin dangin Inna, yayin da 'yan mata masu zaman Ƙunshin Karima suka fara rera mata waƙa cikin habaici da izgilanci kamar yadda Karima ta saka su. Babu wanda ya hana su don yaya Gajeji ta bar gidan tun ɗazun. Baba kuwa yana zaune daga can bayan rumbunsu, shi ba mai rai ba, shi ba gunki ba. Sam zuciyarsa da ƙwaƙwalwarsa ba sa aiki irin na mutane. Duk da ƙarancin shekarunta, yinin yau ya sake tabbatar mata da rayuwa ta sake kai ta wani ajin jarabawar da ya fi zaman gidansu ƙunci da tashin hankali. Ita dai ko Alƙur'ani aka bata za ta iya rantsuwa da shi akan bata taɓa aikata iskanci ba, amma sai gashi yau an wayi gari ita ake kira da suna mai ciki, cikin ma cikin shege. Ta sake fashewa da kuka mai cin rai. Za mu iya cewa a wannan dare bacci ɓarawo ne kawai ya saci Zinira, kasancewarsa gwanin iya sata, amma ba don ta ji sha'awar yinsa ba ko buƙata. A kiran sallar farko ta tashi, ta ji daɗin jin gidan shiru alamar kowa bai tashi ba. Ta lallaɓa ta fito zuwa bayi, bayan ta kammala lalurarta ta yi alwala ta sake shigewa ɗakin su. Daga haka bata sake fitowa ba har sai da rana ta haska. Zuwa lokacin gidan ya cika da hayaniyar baƙi da yaransu. Kamar jiya dai kowa da zancen cikin nata ya tashi a baki, hakan ya sa ta sake maƙurewa a ɗaki ta ƙi fitowa. Tana zaune kanta cikin gwiwarta ta ji muryar Gwaggo Laritu, ƙanwar su Baba, na kiran sunanta. Kanta ta ɗago, muryarta da ta sha kuka a disashe tana amsa. Fuskar Gwaggo Laritu a haɗe ta ce, "Taso ki biyo ni." Sosai gabanta ya faɗi, sai dai babu damar musu, dole ta miƙe tana rangajin yunwa da damuwa. Kamar jira ake ta fito tsakar gidan ya tsit, idanun kowa a kanta. Ta yi ƙasa da kai, zuciyarta na tsananin bugawa da tsinkewa don tashin hankali. Munafuka, 'yar iskar yarinya, kyanwa ta kewa ya dukar da kai kamar balamar tinkiya. Tunda kin kwaso mamu abin kunya, Inna ta faɗa tana jan tsaki. Ita dai Zinira kanta a duƙe, bata yarda ta kalli kowa ba, ta kuma kasa ɗaga ƙafarta don bata san ina za ta dosa ba. Sa'a ce ta taso daga inda take zaune ta zo ta kama hannunta, ita ma muryar tata a dasashe alamar ta sha kuka, ta ce, "Mu je Zinni, su Baba na jiran ki a zaure." Da ƙyar ta iya ɗaga ƙafafunta ta bi Sa'a har zauren. Baba na zaune shi da su Kawu Haruna. Ƙasa ta zube cikin rawar murya tana gaishe su, babu wanda ya karɓa mata sai Gwaggo Laritin ce ta ce, "Ya kamata mu tafi kar rana ta yi tsaka tunda ta fito." Nan ma babu wanda ya iya cewa komai sai miƙewa da su kawun suka yi, amma banda Baba da kansa ke ƙasa. Tunda Zinira ta fito ko motsi bai ma iya yi ba, ko da suka yi masa sallama za su tafi ma bai motsa ba, bai kuma ce uffan ba, har suka tasa Zinira gaba suka fice. Mashina biyu da ke jiran su suka taras a ƙofar gidan, Kawu Sabi'u da Kawu Haruna suka hau ɗaya, ita kuma da Gwaggo Laritu suka hau ɗaya, ba tare da ta san ina suka nufa ba. Ƙasa Zinira ta da kanta har suka baro cikin garin Danya, wanda ta san tun da kasancewar safiya ne kowa ya ga tahowar tasu, waɗanda ma ba su gani ba za su samu labari ga waɗanda suka gani ɗin. Har cikin Kusada masu mashinan nan suka kai su babban asibitin Kusada, kasancewar ɗan mashin ɗin da ya goyo su kawu babban ɗan Kawu Sabi'u ne, shi ne ya yi musu shige da ficin komai har suka sami ganin likita. Kusan 11 na rana, duk da a matuƙar tsorace Ziniran take, bata ƙi amsa tambayar da duk likitan ya mata ba. Bayan ya gama mata tambayoyin ya sa aka kira masa wata matashiyar budurwa. Zinira ya nuna mata yana faɗin, "Maryam, ku je da ita ta yi fitsari a kai ma Bashir." Budurwa da ya kira Maryam ta amsa da to ta a girmame tana duban Ziniran. Tashi Zinira ta bi ta, zuciyarta na ƙara shiga damuwa da firgici. Bayan ta kai ta wani banɗaki ta yi fitsari a wata roba suka fito. Zinira wajen su Gwaggo Laritin ta koma, ita kuma Maryam ta tafi cika umarnin likita. Sun yi zaman kusan mintuna 40 Maryam ta zo ta wuce su zuwa ofishin likita don su tuni sun dawo waje sun ba sauran marasa lafiya damar shiga su ma. Kusan mintuna 10 Maryam ta zo ta kiransu kamar ɗazu, daga ita sai Gwaggo Laritin suka shiga. Bayan sun zauna likita ya dube su da murmushi yana faɗin, Masha Allahu mama na, ga sakamakon gwajin fitsarin da muka yi mata ya fito. Duk da dama dai kafin ma hakan na fahimci ciwon na ƙanwata abin so ne, amma duk da haka dai na fi yarda da a gwada ɗin. Cikin ƙosawa Gwaggo Laritu ta ce, "To madalla, muke damunta?" Sake faɗaɗa murmushi likita yayi yana zuba Zinira da kan take a ƙasa ido tana wasa da yatsun hannunta. "A'a inna, ba wani abu bane ba face ƙaruwa muka samu. Tana da ciki na kusan watanni 4, kuma alhamdulillahi yana cikin ƙoshin lafiya kamar yadda ita ma alamomi suka nuna tana cikin ƙoshin lafiya. Sai dai kuma ya kamata a rinka kula da abincin da za ta ci saboda shi ma yaron cikin nata ya samu nagartaccen reno." Sam Gwaggo Laritu da Zinira ba fahimtar bayanin likita suke ba tunda ya ambaci ciki, don Zinira ma wani irin hajijiya ne take gani. Tun ofishin na juya mata har ta koma ganin duhu a cikin idanunta, sai kawai ganinta suka yi a ƙasa daga ita har kujerar robar da take zaune a kai. "Ya subhanallah," dokta ya faɗa yana zabura saboda faɗuwar Zinira. Hakan kuma ya yi daidai da dawowar Gwaggo Laritu da ta suman wucin gadi ita ma. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.